Rumfar mai shayi. Faɗakarwa muke rumfar mai shayi. Faɗakarwa muke a rumfar mai shayi. Rumfar mai shayi. Rumfar mai shayi. Rumfar mai shayi, majalisar tattaunawa. Duk labari na duniya nan ka ji shi. Rumfar mai shayi, majalisar tattaunawa. Duk labari na duniya nan ka ji shi. Bismillahi ya rabana sarki Allah. Rumfar mai shayi. Ga faɗakarwa ga 'yan uwa zanyo jim. Rumfar mai shayi. Faɗakarwa muke rumfar mai shayi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ya, Bala Abu, na ce ba, da Allah ba ni ruwan bunu sai ka bani biredi na ₦70.
Eh, Biredi ₦70?
Eh.
Haba ma Usman. Ina laifin na ₦100 ma?
Kaga ni dai ga abin da na ce ma ban da naira ta 100 kenan. Kawai biredi na 70 za ka bani sai ruwan bunu.
Ko da na ji ka ce kuɗi ne baka da shi. 100 ce a jikinka. Ba matsala.
Wala Abu, ina shayin ne? Ka zo ka ajiye min biredi kuma ka san na fi son shayi ya zo da wuri.
Yana zan kawo ma ai.
Awwa Malam Habu. Ya yake Malam Habu.
Nan na gano ka. Dole dole gayu gayu dinga cewa kai munafiki ne wallahi. Yawwa. Baiwa Allah, biya nake.
Yawwa Malam Habu.
Malam Habu. Wai tun ɗazu na ce ka bani shayin nan. Ko yau ba na siyarwa ba ne?
To amma baka ga mutane nake sallama ba. Iya haƙuri yanzu bari in kawo ma.
Wallahi kai ɗin ne sai wani wulaƙanci kake yi wa mutane kwana biyu. In kuma kana so mu koma gurin Nafi'u, mu je mun ga zuwa can muna shan shayi, sai mu koma to.
Gurin Nafi'u? To a filin dan ba za ka koma. Ba abin da ake a gurin Nafi'u sai faɗa. Ina laifin ka zaman ka nan? Ko da ba shayi za ka sha ba, ka zo na nan yafi.
To amma Habu, ka san da haka za mu ce ka ba mu shayi, ai sai ka ba mu kawai ko?
Iya haƙuri yanzu bari in kawo ma.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
A'a. Ango, ango, ango.
A'a. Isa. Audu, ni mamaki nake, wani farki nake yi? Wai yau da kanka shan shayi a rumfar Abu?
To yin hakan laifi ne?
Ango, ango, ango. Ashe da ma Audu ana ganin ku.
Ana ganin mu idan an je inda muke.
Gane idan an je inda kuke ba. Bayan ina da labarin cewa matar taka an ce kullanka take ba ta bari ka je ko ina.
Ka ƙara sharrin ka dai. Abu.
Na'am, ango.
Dan ba ni shayi da biredi na 200.
To an gama.
A'a, ni ba cewa ne ba dai. Amma dai na tuna lokacin da kake ce min daga lokacin da kai aure ba ka ƙara zuwa na rumfa ka sha shayi ba. Yau kuma sai ga ka zo.
Yawwa ango, ango rabu da shi.
Eh.
Yi magana yake mutumin da yake da sabon amarya ai duk abin da yake so za ta yi masa.
Ga masa ne.
Kaga Habu, rabu da shi, zancen yake so. Ko shi da ya aure ba zai ƙara zuwa rumfan nan shan shayi ba.
Ga masa Isa. Wannan dalilin shine abin da ya kana rumfan nan shan shayi. In ba haka ba me zan zo in sha shayi a rumfan malam?
To kaji.
Taron ma wayarwa da mata kai ta je na Zaituna.
Kajiyar arziki ko irin albarka. Wato abin da yarinyar nan Zaituna take wallahi sai ne sakayyar Ubangiji.
Wallahi ba kuma abin sha'awar ma matan sun fara fahimtar ta. Yanzu haka ma tururuwa suke yi wajen zuwa yankar katin zaɓen. Har masu irin sai da katin zaɓen su ma sun fara fahimtar cewar sai da katin ga irin illar da zai dinga jefa su a ciki.
Gaskiya.
To kaga kenan nan gaba kaɗan gurɓatattun 'yan siyasa za su daina nasara a wajen zaɓe.
Ai sa abin da ke faɗa gaskiya ne. Saboda akwai matsatsalin da ta ɓangaren mata ka fiye samun su. Kaga kenan ɗan tsohon nan da sabulu da ake bayarwa in Allah a wannan lokacin ba zai nasara ba saboda su wannan siyasar Da za su samu nasara don cimma burinsu akan mata ban Allah yadda.
Dalla ma na yi mana shiru. Wani taimako take yi? Wannan yar bakin cikin Habu, ina gaya ma. Me take yi banda bakin ciki? Ita ma yar bakin cikin ce yayi.
Tangul, ya bakin ciki kuma?
Wannan yarinyar da kake ganin ta, ina gaya maka Habu. Karyar farautar sabala ce da hakimi suke amfani da ita kawai don cimma burinsu.
Kamar ya kenan?
Ita wannan yarinyar Habu karyar farauta ce, shi kuma Bala yana da mugun nufi akan kwamishina nawa.
A Tangul, a Tangul. Ina fa jin kishin kishin din cewa kwamishina, tsohon kwamishina shine fa yake santa.
Kwarai kuwa, domin ni ma na ji a gari ana ta faɗa, amma dai tun daga Tangul ai sai ruwa ne mana zare da aba. Tangul, dala ne gaskiyar lamarin nan?
Ba wannan magana, ina gaya ma babu ita. Kawai tsabar yan bakin ciki ne suke son su ɓata kwamishina nawa a wajen mutane. Kuma wallahi ta Allah ba ta su ba.
A'a, a'a, Tangul. Kai dai ka bincika ka ji, don wannan magana tana ta yawo a gari. Ni ma na ji raɗe raɗin. Fiye da sati 2 ake wannan maganar.
Abu, wannan magana ƙarya ce tsagwaron ta tsantsa. Ƙarya ce, babu ita. Kawai ka daina yadda kana yaɗa zantuttuka marasa tushe a rumfarka.
Tangul, to koma dai menene, mu muna kallon gwagwarmayar da Zaituna da Falmata suke a matsayin sauyi, kuma in Allah ya so yadda duk abin da suka kama za su karɓa, kuma alheri ne.
Abu, ko ka shiga cikin yan bakin ciki ne, eh?
Tangul, me abin bakin ciki a nan? Yarinyar nan fa faɗi take mata su fito su yanki katin zaɓe, kuma tana faɗakar da su akan illar da yake tattare da sayar da katin zaɓe.
Kai Abu, yarinyar nan shi za na gaya ma yan bakin ciki ce fa. Wai ta dage a ranar ne dole mata idan sun je sun karɓo ƙuri'a su a wajen zaɓe za a ba su kayan isaninsu na zaɓe. Kawai wai idan mun zo kuma za mu karɓi ƙuri'a su sai ta ce wa ba za su ba mu ba.
Tur, ni dai fata na dai sanda ake cewa tsohon kwamishina ya mata, Allah ya sa ƙarya ne.
Amma me yasa ka ce haka?
Kana ji kwatanta ta ce min da Firdausi.
Rumfar mai shayi, faɗakarwa muke rumfar mai shayi. Faɗakarwa muke a rumfar mai shayi. Rumfar mai shayi. Rumfar mai shayi. Rumfar mai shayi, majalisar tattaunawa. Duk labari na duniya nan ka ji shi. Rumfar mai shayi, majalisar tattaunawa. Duk labari na duniya nan ka ji shi. Bismillahi ya rabbana sarki Allah.